Wannan abun wulakanci da bakin ciki da take so ta kunduma mutane.
Hajiya, ba komai, na damu. Alhaji, ba komai.
Ba kuma
Eh, ba damuwa.
Allah ka yi haƙuri.
Eh, ta ƙara huta.
Ka yi haƙuri.
In ta huta na.
Ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙari dan abin nan ɗinta.
Ba In ta huta na.
Ka yi haƙuri. Yawwa, ba komai. Yawwa, Rufaida, ba haka ake yi ba. Kina ji ko? Duk wani abin da zaki ya kamata ki tabbatar da shi. Ki tabbatar da zahirin gaskiya kafin ki ɗauki hukunci a kai.
Wallahi yaya. To uku ina ga.
A'a, a'a, ban san ki kuka. Kina ji ko? A ina son ki riƙe mijinki ba tare da wani zargi ba. Zargi bai da kyau. A addinance ka zargi mijin ko ka zargi abokin zamanka bai da muhimmanci.
Wallahi yaya, ba zargin sa nake. Allah ma ya sani da gaske nake.
To ya Ya isa, ya isa.
Hello.
Hello. Dan Allah ka haƙuri.
Kin san zaki bani haƙuri kika faɗa min magana. Ta kai ni zaki zaga ba.
Wallahi ɓacin rai ne, don Allah ka yi haƙuri.
To amma shi kenan da rai ya ɓaci sai hankali ya gushe har ki nemi ki zage ni.
Ba zan ƙara ba, don Allah ka yafe min abin da na yi maka.
Akan abin da bani da haƙƙi a kai. To shi kenan. Ba damuwa. Allah ya kiyaye gaba. Ki shirya, zan zo in ɗauke ki.
Yaushe za ka zo ka ɗauke ni? To shi ke. Na gode. Sai an jima.
Baba Chinedu! Baba Chinedu!
Ah, yes. Aja. Na trouble? Na trouble?
Tana can. Tambayar ka nake, wa ci abinci?
Okay. Abushi wannan.
Eh, abinci an zo an tattaba an tattaba.
Chineke na God. Allah bai mu bani, Allah bai mu shi abushi wannan.
A'a, in kai ne dai ka faɗa mu.
Kai, yanzu mu sa mu ne mu a shi kiwon abushi wannan. Allah bai mu taba yi wannan. I never chop this food. Me, I no chop am. Hey, Chineke na God.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya.
Allah ma ajiya bi mu shi abushi wannan. Ai mu shi abushi zai mu ga maka mu shi abushi wannan. Allah mu bi mu shi abushi wannan. I don't know whether it's na Aja, abi na you chop food. Ka ci abushi wannan.
Eh.
Haba. Ya za a ki ci abincin kuma kin san na Bashir ne ya yi tafiya yau zai dawo. Ya za a ki ci abincin?
To ai gani ne duk wanda ya ajiye abinci akan dining table ya ajiye ne don kowa da yake gida ya ci.
Ai bai kamata ba, irin haka tambaya ake ba, kawai ki ga abinci ki ɗauka.
To ai na ji tun ina daga ɗaki na ji kina ta surutu kina ta hayaniya. To abin ya zama gori ne na abinci?
A'a, ni ba goranta miki nake ba, gaskiya ne nake gaya miki.
A'a, ma'ana shi ne gori kike ma.
A'a, ni ba gori gaskiya na gaya miki.
A'a, gori ne mana. Haba.
Wallahi gaskiya na gaya miki.
A'a, gori ne wannan.
A'a ba.
A'a.
Kai!
Na large.
Ashe ba ku da mutunci?
Me yake faruwa?
Abin da na bari kenan?
Shi na yi fada a kai abushi wannan.
Abinci.
Eh, mutum ya shi abushi wannan ya fada.
Amen. A'a. Ɗauko jakarka ta tafi maka da ita. Ɗauko jakarka.
A ce in dawo ba za a tare ni da kalma da za ta yi min daɗi ba sai ku fara wa mutane masifa.
Ya.
Ka ɗau jakarka ka shiga ciki ka zama
Alhaji, welcome.
Je ka ɗauko mini.
Alhaji, Alhaji, Alhaji. Hey.
Sannan.
Amma wannan rashin mutunci ne. Na ce wannan rashin mutunci ne. Kin san yadda nake da mijin wannan yarinyar. Kawai sai a zo ku ce kun fara masifa akan abinci?
Baka gane ba ne, ni ba laifina ba ne. Laifinta ne ta tashi ta ɗau wani kishi ta ɗora wai akan mijin.
Kishin me?
Wai menene ba ban ba shi abinci.
Kin ga dakata. Dakata in gaya miki. Wannan bawan Allah da kike gani mijinta tun ina ɗan ƙanƙani muke tare kuma kamar amana yake yanzu a gurina. Mutunci muke da shi tun daga tasowar mu har yanzu. A ce wai sai ke ce kike neman ki fara kamu. Me fara kamu a ce kina rigima da wani, kina rigima da matarsa. Na ne akan me bana so. Bana so idan kina son zaman lafiya a gidan nan kuma da zaman lafiya na da kwanciyar hankali a gidan nan babu ruwanki. Salim alim yi kyautata musu in ma ta ɓata miki rai yi haƙuri kawai.
To, ka wuce zuciyarka ba zan ƙara ba.
Haba! Na huce.
Bari in je in kawo ma juice ɗin.
Eh, ko ki kamo. Amma ciki da yana ɗan murɗa, kin san tafiya. Kawo min garin kwaki ba su.
No go let me see my oga. Huh? Bai taba ganin da messenger na ana mutu ya ga ugan shi nan. Who is messenger?
Sai yanzu za ka mun?
Allah uga ba na shi nawa ba. Tun da ne na zo na guri na zo na. Eh? Wani messenger ya shi na shi zai kawo na ba uga. Messenger shi bai zai je ba uga wannan takarda nawa. Na yi magana messenger shi bai zai ba uga takarda nawa. Eh? Na shi uga mu yayi waya gida. Ya shi mu yana hajiya waya. Hajiya ya shi mu shiga daki mu kawo takarda mu ba uga. Amma messenger wana I come, he begin to discriminate me. He disturb my peace. He discriminate my peace. He disappoint my peace, sir. Allah, you not allow me to see you, sir. Allah. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry. Sorry, sir. Me I dey go.
Kai zo nan.
Eh?
Wannan takardar waye?
Eh? Takarda mun gani duka ajiya shi mun shiga daki mun gani takarda akan file akan table mu kawo shi ne mun gane takarda da takarda tunda duka takarda ne mu da mun kawo mu. Kuma ni da gina zai tafi kasuwa zai siya abinci ne. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you.
Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 1 na dare, ni Rufaida na kama mijina Bukar da Rukayya matar Bashir.
Ah, ya aka yi?
Ah.
Ya aka yi?
Bukar.
Ya ofis ne?
Wallahi lafiya.
Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Na ga na tashi ne na ce bari kawai in biyo in gani in ka gama mu tafi gida ko?
Wallahi kuma yanzu ina da wasu 'yan ayyuka don har tura ne gida a ɗauko min wasu takardu da na manta.
Okay.
Yanzu me zai hana kawai ka je ni na tafi gidan na gama sai in same ka gurin.
Eh to ni ma dai ba gidan ne ba. Na kai ta unguwa amma kuma zan mata waya in ci dan na raba mata biyu ko in je in ɗauke ta ko ta je gida.
To ba damuwa.
It's alright.
Eh, thank you very much.
Sai dai?
Eh, to ba damuwa.
To shikenan. Zan mata waya in ji in ta shiga gida kawai shikenan.
To shikenan ba damuwa.